Minhum, daga cikinsu, man yalmizuka fi sadaqat, akwai wanda zai iya cin fuskarka dangane da dukiyoyin zakka ko sadaka. Fa in u'tu minha, idan aka raba da su aka ba su a ciki, radu, sai kaga sun yarda, sun yi shiru, sun kame bakinsu. Wa in lam yu'tu minha, amma in ba a ba su ba daga ciki, idahum yaskhatun, sai ka gansu suna bakin ciki, suna fushi. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, ina ma a ce da sun yarda da abin da Allah ya ba su shi da manzonsa. Wa qalu hasbunallah, har suka ce Allah shine maishinmu, sayu'tina Allahu min fadlihi, ai Allah zai iya ƙara mana ya ba mu daga falalarsa, wa rasuluhu, da manzonsa ma zai iya ƙara mana wani lokacin, mun haƙura da ɗan abin da muka samu yanzu, inna ilallahi raghibun, lallai mu masu sa kwaɗayi ne a wurin Allah. Allah ya ce da sun yi haka da shi ya fi musu. Ɗaya daga cikin asirin munafukai da Allah ke tonawa shine abin da Allah ya faɗa a nan, cewa su in dai akan abin duniya ne za su iya cin mutuncin kowa. Su kawai abin da suke so shine a raba a ba su nasu kawai. Abubuwan da suke cikin waɗannan ayoyi na darussa suna da yawa gare mu. Abu na farko shine yana daga cikin alamomin munafiki mutum ya sanya tsananin kwaɗayi akan abun duniya, ta yanda in ya samu an zauna lafiya, in ba a bashi ba hankali ya tashi, kuma kowa ma ya zama mai laifi a wurinsa. Shine fa in u'tu minha radu, in dai sun samu a zauna lafiya, wa in lam yu'tu minha idahum yaskhatun. Wannan yana cikin halin munafukai jama'a. Duk mutumin da zai kwalla Faransa akan abun da bai riga ya samu ba, Allah bai bashi ba, amma ya rinka jin kowa ma yana jin haushinsa. Me yasa wane yake da kuɗi kawai? Me yasa Allah ya ba da wane shi ya hana shi? Sai fara jin haushin wane wanda ba shi ya ba da kansa ba. Wannan halin hali ne na munafukai. In mutum ya samu shine daɗi, in bai samu ba to bala'i. Wannan hali ne na munafukai. Jama'a an ji wannan? Yana daga cikin abin da waɗannan ayoyi ke koya mana shine yana daga cikin halayen munafukai shine cin mutuncin mutane akan abin duniya. Cin mutuncin ba zai iya tsayawa akan mutanen gidansu ko ‘yan uwansa ko shugabanninsa ko malamansa ba, zai iya zama har manzan Allah zai iya cin masa mutunci in dai akan abin duniya ne. Shi yasa Allah ya ce wa minhum man yalmizuka, daga cikin su akwai wanda zai iya zuwa ya ci mutuncinka, bi ma'ana wa minhum man ya'ibu alaika wa yat'anu alaika, akwai wanda zai iya zuwa ya maka kaca kaca saboda ba a bashi ba, ko da kai ne. Wallahi na rantse muku da Allah, duk mutumin da ya koya wa kansa tsananin kwaɗayi na son abin duniya ta yadda addini ma don abin duniya yake yi, na rantse da Allah wannan ayat tana nuna mana ko a lokacin annabi yake zai iya zagin annabin annabi bai bashi abin duniya ba. Duk mutumin da yake da tsananin wato tsayawa akan kawai sai ya ci kuɗi ta ko ta ina, musamman harkar da ta shafi addini, ta yadda in dai ba a bashi ba bala'i, to wallahi Allah ya ce wa minhum man yalmizuka, ko kai zai iya ci maka mutunci fi sadaqati, akan kuɗin sadaka ko kuɗin zakka, shi kawai a bashi shi nasa, in ba a bashi ba kuwa to zai iya fushi, kuma kai ma sai ka gane fushin. Wannan ya faru kuwa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum da ake ce masa Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Wannan mutumi ana ce masa Dhul Khuwaisira, amma asalin sunansa Hurqus, wani mai mummunan suna, mai mummunan gani, in ji Anas ɗan Malik, ya ce wani mai kwarmin ido, amma gashi da siffa kamar siffan addini, kamar mutumin kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba dukiya na ganimar Hunaini da muka yi bayani, ba kun ji dukiya ce mai yawa ba? Kawai sai wannan mutumin ya zo ya tsaya a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ittaqillaha ya Muhammad. Ya ce kai Muhammad ka ji tsoron Allah. Daga cikin abin da ya ce masa shine wallahi la in kana Allahu amaraka an ta'dila ma adilta. Allah ya umurce ka ka rinka adalci, amma wallahi baka mana adalci. Shi yasa akwai mutane a yanzu da zaka suna da irin wannan halin. In ka ga ya samu to wani ya fi kowa adalci in an raba da shi, amma in babu da shi To yafi kowa zalunci, wane yafi kowa zalunci da zage-zage da kowace hantara, amma in shi aka bashi zaka ji yayi shiru komin zaluncin mutumin. Wannan halin munafunci ne wallahi. Wannan halin munafunci ne. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Annabi ya ce masa wailak, kai ko tir da kai. Ya ce faman zallazi ya adil alaika ba'di, waye kake tsammani in ba ni ba zai iya maka adalci? Ni din ma ka ce na gaza, to waye a duniya zai maka kai? Irin su ba wanda zai musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, Umar ya ce masa ya Rasulullahi, wannan munafiki ne, ka bani dama in cire wuyansa. Annabi ya ce bar shi. Ya ce ai ba shi ba ne. Ya ce ihzaru hadha wa ashbahahu. Ya ce ya ku al'ummata, ku kiyaye irin wannan mutumi da shi da makamantan irinsa, suna nan suna zuwa. Ya ce fa inna min ummati, fa inna fi ummati ashbaha hadha. A cikin al'ummata sai an samu irin wannan mutumin. Wannan manzan Allah ne yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Akwai su yanzu ko babu? Ya ce yaqra'una alquran, ga karatun alqur'ani, a ja aya, a ja hadisi, la yujawizu tarakiyahum, amma baya wuce makoshin su. Iya ayan inda ka ji motsin ayar a nan ta tsaya, bata je cikin zuciyarsu ba. Ku ne za a ja muku ta yi aiki akan ku, amma shi ba za ta yi aiki a kansa ba. Fa idza kharaju, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in irin waɗannan mutane suka bayyana, faqatuluhum, hukuncin su kisa, ku kashe su. Thumma idza kharaju faqatuluhum, ya ce in suka sake bayyana ma ku kashe su. Thumma idza kharaju faqatuluhum, ya ce in suka sake bayyana a ko ina ne ku kashe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan mutanen da suke bayyana da sunan addini amma suke ta'addanci. Wannan hadisi shine malamai na sunna duka suka yi ittifaki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana ne akan khawarij da su da mabiyansu. Khawarij su ne mutanen da suke fito na fito da al'umman musulmi, kuma wai su ma musulmin ne, wanda za su ware kansu su ce duk musulmi ba daidai ba ne, sun kafirta, sai su ne suke daidai. Su halatta jinin musulmi, su halatta dukiyar musulmi, duk inda aka samu musulmi ya halatta a kashe shi, a yi ta'addanci, wa yuhlikal hartha wan nasl, a kashe kowa da kowa saboda kowa ba musulmi ba ne sai su. Su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wallazi nafsi biyadihi ma okay, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la in adraktuhum la aqtulannahum qatla ad. Yace wallahi inda za su bayyana a matsayin ƙungiya ko su yi ƙarfi, ya ce wallahi sai na yaƙe su, sai na kashe su irin yadda Allah ya yi kisan ƙare dangi wa Adawa, haka zan gama da su. Da wannan ne malamai suke cewa ya halatta gwamnati ta ɗauki mataki na makami da kisa da albarushi akan duk wani mutum ɗan ta'adda wanda ya bi aƙidan khawarijawa, wanda duk addinin mutane bai yi daidai da su ba, sai dai in ka yi irin nasu, in baka yi irin nasu ba to kai kafiri ne. Waɗannan mutane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maganin su shine kisa kawai. Jama'a an ji wannan karatu? Ba tsore, dole a faɗa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.